أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna cikin suratul Ra'adu, kuma a yau za mu tashi aya ta 12 daidai cikin suratul Ra'ad. To a wannan sura ta Ra'adu, a satin da ya gabata mun tsaya akan aya da Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya ɗan adam cewa rayuwar bil'adama kaucokan ɗinta tana hannun Ubangiji. To kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake ba ɗan adam ɗin kariya. Kuma a cikin hikima ta Allah, to kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wa ɗan adam wasu mala'iku waɗanda suke kare shi akan abubuwan da Allah Ubangiji ya kaddara a kare shi akai ɗin. Kuma mun muku magana cewa wannan cika ce ta isa ta mulki na Ubangiji, amma ba wai akwai wani abu wanda Allah ya halitta wanda yake da tasiri a wurin Ubangiji ba, babu shi. Bi ma'ana waɗannan mala'iku da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce su, Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce su dan ƙarfi da kuma mulki nashi shi, amma ba wai wannan mala'ikun suna yi masa da wani, suna samun masa da wani abu a rayuwa ko kasancewa ta Allah Tabaraka wa ta'ala ba, wannan babu wani. To shi Allah maɗaukakin sarki shine shi kaɗai, kuma shine alhayyul qayyum, baya buƙatar kowa, ba kuma ya buƙatar komai don rayuwarsa. Shi rayuwar tashin Allah shi kaɗai ne kawai. To kuma wannan shine Allah. To haka ma ɗan adam da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanyo waɗanda suke baka kariya akan al'amari na Ubangiji shi ɗin. To wannan cika ce ta mulkinsa, idan Allah ya so ba sai an sa maka su ba. To kuma sai Allah ya koma ga ɗan adam ɗin ya ƙara faɗa masa wasu irin ni'imomi da Allah Tabaraka wa ta'ala yake masa. Dan ɗan adam na farko dai baya rayuwa sai da ruwa. Allah ya tabaraka yake cewa waja'alna minal ma kulli shay'in mai hayy. Allah ce daga ruwa ne muka sanya kowane abu ya samu rayuwa. Kin da zaka ɗauki wa ɗan adam ruwa to baya iya rayuwa ɗin. Shi yasa da a ce mutum zai yi zawayi na kwana guda, to duk yanda ya kai girma sai kaga ya rame. To saboda ruwan jikin nasa ne yake fita. To amma za ku yi mamaki shi Allah Tabaraka wa ta'ala yanda ya halicci ɗan adam ɗin daga ruwa, to kuma sai ya halicce shi daga turɓaya wanda ita aka fi ambata ɗin. To ɗan adam wa'annan abubuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗan adam su kuma sai ya zama a duniya kuma kana buƙatar su. Kana buƙatar ruwa wanda yake shine rayuwarka, in aka ɗauke shi babu kai. Kana buƙatar turɓaya wadda kuma ita ce asalinka. To a cikin turɓayar a nan ne muke yin tsiro, bi ma'ana mai shuka, wannan kuma shukar ta fito, ba mu muka fito da ita ba. Abin Allah ke cewa fara'aitum ma tahrisun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Wannan abin da kuka shuka din Allah yake cewa ku kuka bubbugar da shi, ai ba ku ba ne, ba wannan ƙasar bace ta bubbugar da shi, a'a Allah ne. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala nuna maka cewar da abin da kake buƙata dan ka rayu, da abin da yake shine kuma asalinka, kuma su suke samun maka da abin da zaka ci. Allah ce ka duba ƙasa zaka zo ka tada ta ke ƙasashiya, fa iza anzalna alaiha alma'a tazzat mi warabat. To kuma sai ruwa ya sauka akan wannan ƙasar, sai kaga ta bubbugar da abin da kake buƙata kai dan ka rayu. To duk wannan tsari kawai dan ɗan adam ya koma ya tunani ya ƙara fahimtar girma na shi Allah, kuma ya fahimci bayan Allah ba wanda ya sayi wannan. To kuma idan ka gamsu da haka to sai ka bauta Allah shi kaɗai. Domin wanda zai iya ma abin da ba wanda ya isa ya ma, ai shi ya cancanta a bauta masa. Wanda kuma babu yanda za ka yi da shi dan shi ne Allah, shi ya cancanta a bauta masa. To a shirye-shirye na saukan maka da ruwa, to shi kuma wasu abubuwa ne suke ta faruwa. Ruwan dai da kake buƙata. Allah ce wa anzalna minas sama'i ma'an me tahura. Wannan ruwan da yake mai tsarki daga sama, wasu abubuwa ne suke faruwa kuma kafin ruwan ya samu.
Allah yake fara ba mu labari, ya ce huwallazi, wannan Allah da aka ce ku bauta masa ni da kai shi kadai, to kuma shine wanda yurikumul barqa, wanda yake nuna muku walƙiya, wanda yake nuna muku me? Walƙiya. To wasu suka ce wato ainihin kamar shi gajimaran ya zo a cikin hadisi, ban ce da ko hadisin ya inganta ba, amma dai bayani na cewa shi gajimare yana dariya kuma gajimare na magana. Dariyar gajimare ita ce wannan walƙiyar da ake kallo, kan da kuma maganarsa shine tsawa. Ban ce da ku magana ta tabbata ba. To amma Allah tabaraka wa ta'ala shi yake nuna mana. Wato duk da cewar mutum zai ce an samu haɗuwar kaza da kaza kuma sai aka samu haske, haka Allah yake abubuwansa da sababi, domin Allah ya ga dama ne. To kan nan kuma sai aka aiko annabawa, sai suka rinka zuwa da wasu irin mu'ujizoji waɗanda waɗannan mu'ujiza ita kuma ba ta da sababi. Kawai wani abu ne zaka zo ka tarar ya faru, ka gama lissafinka kuma ba za ka iya ganin wani abu wanda zai iya taimaka wannan abin ya faru ba, ko ka ce la ilaha illallah, amma duk da haka ɗan adam sai ya ce a'a. To shi sa aka raya matacce. Ai Allah ne raya matacce, da izininsa aka raya matacce ɗin. To kuma sai aka raya matacce, sai aka warkar da makahu. Annabi Isa alaihi salatu wasallam ya warkar da makahu. Manzon Allah a hadisi na Sahal dan Hunafi har warkar da makahu. Mutum baya gani sai ya warke. To amma idan aka zo aka bi malaman ɗibbu, duk yadda za su yi tunaninsu da kuma iliminsu ba su iya tunanin wanda ya makance gaba ɗaya zai iya dawo yana gani. To amma kuma sai a dawo a gani, sai kasance an yi abin babu wani. To duk abubuwa da ɗan adam yake kallo, duk da abubuwan suna da asbabi, amma da sababin da musabbabin dukkaninsa Allah ne ya yi shi, kuma zai iya samar da shi babu sababin. Kamar da nake mana bayani, Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Allah tabaraka wa ta'ala ya halicce shi babu sababin da ni da kai muka sani. Shine sababin da muka sani shine sai an samu haɗuwar namiji, an samu haɗuwar namiji da me da mace, kuma sai a samar da mutum. Shi yasa Allah ke cewa Allah ya halicci mutum min nutfatin mi amshajin nabatalihi ko faj'alnahu sami'an basira. Haka aka halicci ɗan adam daga shi ƙwayar wato ɗigo na mani wanda ya cakuɗa da ƙwai na mace, da kuma sai aka rinka jarraba shi daga wannan gurin ya shiga wannan, daga nan ya shiga wannan, faja'alnahu sami'an basira. Haka aka yi a ɗan adam. Ana buƙatar namiji da mace su haɗu kuma sai a samar da mutum. Amma kun san me ya faru? Sai aka samar da Annabi Isa babu wa'annan lissafan ku, dan Allah ya gaya maka zai iya. To shi kuma da Allah ya tashi ma bayani kuma Annabi Isa sai ya faɗa maka akwai abin da ya fi shi. Allah ce inna masala Isa inda Allahi ka masali ne Adam, shi kuma khalaqahu min turabin, daga turba aka halicce shi. Me aka ce da shi? Kawai kun fayakun. Kuma haka duk halittar da Allah ya take kun fayakun ne, kasance kawai sai ta kasance, sai ka ga abin ya faru. Babu wani abin na halittar Ubangiji wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya yi shi ya gaji, ya ce wa ma masana min lugub, ba gajiya muka yi ba. Da haka da ɗan adam ya ɗauka cewar Allah tabaraka wa ta'ala da ya halittar ya gaji, a'a ba gajiya ya ba, duk da an yi halittar sammai da ƙasa a kwana 6 ɗin, to amma ba gajiya Allah ya ba. To shi Allah shi ke nuna muku wannan wato walƙiya. To wannan walƙiyar abubuwa guda biyu take, haufan wa tsama'a. To kuma ba kawai walƙiya ba, mafiya akasarin abubuwan da Allah yake saukarwa ɗan adam a duniya, za ka tara al'umma suna kasuwa kashi biyu ne a kanta. To domin ita kanta halittar Allah tabaraka wa ta'ala ce ya halicce mu ne mun zama mai zawjaini ithnain, mun zama wato ainihin dangi ne guda biyu. To haka ma shari'a Allah ce wa hadainakum mi annajdain, haka aka shirya da ɗan adam tafarki guda biyu, nan in ma shakiran ko kuma in ma mai kafura. Ranar da za a yi tashin kiyama duniyar ta ƙare, Allah ya ce yau ma'izin me ya tafarraqun, ranar ma rabuwa za a yi. Za ka ɗauka da yawa, Allah ce fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Za ka ga abubuwan ne guda biyu, wa'ancan sun yi can, wa'ancan kuma sun yi nan.
Shi yasa a duniya babu na uku, babu. Shi yasa in ma kai musulmi ne, in ma kuma kai ba musulmi ba ne, shikenan. In ma kai mutumin kirki ne, in ma kai ba mutumin kirki ba ne, shikenan. Ba za ka zo ka ci a wani ya shiga manzila bai na manzila ta ba, kamar yadda misali khawarija suke faɗa, sai mu ci kaga wannan ai kuskure ne. Shi ɗan adam ko yana can ko kuma yana nan, babu na uku. To Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wannan walƙiyar idan ta taho, Allah ya ce shi yake nuna muku ita khaufan, akwai masu tsoro da sun ga walƙiyar sai su tsorata. Wasu suka ce su ne matafiya. Shi matafi bai cika son yana kan hanya ruwa ya sauka ba, don ba shi da inda zai fake, kuma zai iya fuskantar matsaloli iri-iri. Ɗama'an mutumin da yake gida ko kuma wanda yake da gona, to shi kuma idan ya riga ya ganta sai ya ji hankalinsa me ya kwanta, domin yana kwaɗayin wannan ruwan ya zama masa alheri ga gonarsa. Amma ga baki ɗaya wannan abin faruwa ne, kuma bai canza a matsayinsa na ruwa ba. Don da ka ga walƙiya, abin da yake fara zuwa tunaninka shine me? Akwai hadari kuma akwai alamar ruwa zai sauka. To shi sa Allah tabaraka wa ta'ala ya tashi sauko da ruwan sai ya aiko da iska. Wannan iskan bushran bayna mai ya dai rahamatihi, ita kuma tana bashara ne cewa ga rahamar Allah nan tahowa. Ita ma fa biyu ne. To shi sa idan manzo Allah kuma iskar ta kada, to kuma sai ya roki Allah ta zan wacce za ta shayar da mu alheri, kar ta zama wacce za ta kawo mana tashin hankali. Domin da Allah ya ba mu labarin Adawa, Allah ce falan mara auhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu, mai suka ce? Hadha aridun mumtirun. Allah ce bal huwa masta'ajaltum bi rihun fiha mai azabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum. Kaga yanzu nan gurin ruwan da ya suka kallo, domin an ɗauki lokaci babu ruwan, to kuma babu wani abin da suke kwaɗayi na gani sai ga ruwan, sai kuma ga ruwan ya zo. Ana kwaɗayin samun ruwan kuma sai gashi. Duk wata alama ta ruwa ta tabbata, ga iska ta taho, ga hadari ya haɗu. Sai suka ce haza aridun mumdiruna. Ya ce a'a, bal huwa masta'ajaltum bi, wannan azabar da kuke ta cewa sai an kawo muku ita, ita ce dai. Wannan iskar da kuke kallo a cikinta azabun alim, akwai wata azaba mai raɗaɗi mai tashin hankali, in ji Allah. Me take yi? Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, da umarnin Ubangiji take rusa duk wani abu da kake kallo. Me ya faru ga Adawa? Fa asbahu la yura illa me masakinu. Aka waye gari ba abin da ake kallo da za ka iya kallo sai dai inda suka zauna kawai. Sun riga sun ƙare. Wannan dai ruwan ne. Wannan ruwan shine ya halakar da mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa faltaqal ma'u ala amrin mi qad qudir. Sai kuma ruwan sai ya haɗu. Domin abin da ya faru shine sama Allah ya ce ta bubbugar da ruwanta, ƙasa ita ma ta kece ta fitar, sai kuma ruwan sai ya haɗu. To amma kuma ruwan ne, ai alheri ne da ɗan adam yake buƙata, ita kuma ta halaka shi. Kamar inda babu abin da muke kwaɗayi a duniya irin dukiya ai. Baka cewa a'a da a ce zugina linnasi me hubbu shahawati minan nisa wal banina wal qanatir muqantar min adh-dhahabi wal fiddati wal khairil musawwama wal an'ami wal harsi. Wayannan abubuwa ne da muke sha'awar su, kuma aka ƙawata mana, muna son su, amma akwai tashin hankali a ciki kuma yi. Allah kuma ya ce duk da haka kuma almalu wal banuna, Allah ya ce zinatul me hayatin duniya. Allah ya ce kawa ce ta rayuwar duniya, da dukiyar da 'ya'yan wanda shine abin da kake ta sha'awa, ita kuma zina ce, ba ta tsaya a nan gurin ba. Allah ya ce kuma fitina ce gare ku da matanku da 'ya'yanku, kuma ya ce wasunsu aduwwun lakum fahazaruhum. Abin da kake ƙauna da sha'awa ne, ya ce wasunsu kuma maƙiya ne gare ku, ku yi ƙoƙari ku guje musu. To daga lokacin da kake tunanin wani abu ya baka tsoro, wani kuma wannan abin ya bashi sha'awa. Shi yasa a duniya baka kallon abu ka ci wannan abin farin ciki, ko kuma ka ci wannan abin bakin ciki. Zai iya zama farin ciki, mafiya akasari za ka tara farin cikin da zai zama idafi ne kawai.
A turanci za mu ce da ku is subjective. Zai iya zama baƙin ciki, shi ma baƙin cikin idafi ne kawai, is subjective. Amma objective farin ciki sai a kiyama. Shi kuma wannan farin ciki ne ainihinsa kawai zalla, babu wani abin da ya ɗamfara da shi ya sa ya zama farin ciki. Wannan kuma a kiyama ne in ka shiga aljanna. To haka shi ma objective baƙin ciki sai a ina? Sai a kiyama mutum ya shiga wutar jahannama. Amma annabawan Allah sun yi baƙin ciki ai. Har Annabi Yaqubu alaihi salam ke ce inna ma ashku basi wa huzni ila Allah, yana cikin baƙin ciki. Wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. Annabi Ayyuba alaihi salatu wasalam shi ma ya shiga cikin wasu irin tashin hankali. Annabi Nuhu, Annabi Yunus alaihi salatu wasalam ya shiga cikin wato ainihin wani irin yanayi na cikin kifi. Kuma wannan addu'a ya Allah kira ta wannan inda yake cikin wani karabi ne azim, cikin wani tashin hankali ne. Da haka tashin hankali na duniya ga baki ɗaya ga lokacin idafi ne. Amma babban tashin hankali da ainihin tashin hankali ne a ce ka mutu ka shiga wuta. To shi kenan ka gama ganin tashin hankali. Amma a duniya za ka zo ka tarar wanda yake wahala kuma a wurin Allah shi Allah ke so. Shi yasa manzo Allah sama a wani hadisi yake cewar idan Allah ya so bawa to jarraba shi yake yi. To kan nan girman lada ma'a izamil bala. Idan kana samun fitintunu iri-iri, wannan matsalar yau, wannan matsalar gobe, wannan matsalar jibi, wannan yana nuna ladanka na ƙara yawa a wurin Ubangiji. Shi yasa babu wanda Allah tabaraka wa ta'ala ke so irin annabawa, amma jarraba su yake yi. Ina da wani aboki da ya faɗi wata magana, har yanzu magana in na tuna ta tana damuna. Tana damuna. Ya ce da ni ya jima a rayuwarsa duk abin da ya nema Allah na mar. Ya ce kuma har wannan gabar da muke magana abubuwa da yake nema duk Allah ya mar. Shi abin da yake tsoro Allah zai jarraba shi. Amma ya jarrabawa za ta zo bai sani ba. Shi ne tsoron da yake ji. Ban san ko mutane kun gane ba. Domin ɗan adam duk daɗin da kake ji ba wata ran Allah zai me? Zai jarrabe ka. To wannan jarrabawa in ta zo ita kuma a ya za ta zo? Za ta zo maka a lafiya ne? Za ta zo maka a yanayi ne? Za ta zo maka a wata irin fitina ce da baka san da ita ba? Za ta zo maka a arzikinka ne? Ko za ta zo maka a iyalanka? Ka dai tuna wala nabalwannakum. Allah ce wala nabalwannakum, wala nabalwannakum. Wannan rantsuwa ce da taukidi, tabbas sai na jarraba ku. To shi sa kuma annabawan Allah tabaraka wa ta'ala kullum suna cikin wannan jarrabawa. A jarraba su a yi nan gurin, a jarraba su, babu tashin hankalin jarrabawa. Matar da kake tare da ita ta zama da ita ake haɗa baki a cutar da kai. Annabi Nuhu zai ba da labari, Annabi Lut alaihi salatu wasalam zai ba da labari, Qur'ani ya faɗi bayani a kansu. Mafiya akasarin annabawan sai da suka bar garinsa saboda tashin hankali. Ita hijira ba ana zaɓi ba ne a yi ta. Ba ka zuwa kawai ka zauna ka zaɓa ka ce wai kai za ka hijira. A'a, ba shi ba ne. Duk annabin da ka ga ya hijira ko rasa aka. Kuma yana ƙaunar garin, yana son garin ake korarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka fita da shi daga garin Madina sai da ya juyo ya ce Allah ka sani duk duniya a garin Makka kai duk duniya babu garin da nake ƙauna irin garin Makka. Da ba dan al'umma ki sun fitar da ni ba, ba zan fita ba. To haka suka rinka fuskantar jaraba, suka rinka fuskantar jaraba. Labarin Annabi Yusuf alaihi salatu wasallam muka baku, shi jaraba ya rinka fuskanta na ƴan uwansa na jini. Ba ta ƙare ba. Ya shiga kuma jarabawa na mata. Ya wayi gari a prison ba dan Allah na ƙyansa ba, saboda Allah na ƙaunarsa.
To kai kuma ka ɗauka za ka yi rayuwa babu wata mai jarabawa haka kawai. Am hasibtum an tutraku, tunaninku kawai haka kawai za a bar ku haka kawai. Kai ba abin da ke tunani haka kawai za a barka, jarabawa za ta zo, amma a me za ta zo Allah kaɗai ne ya sani. Bari mu koma kan karatunmu. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa shine da yake nuna muku wannan walƙiya ga tsoro ga wani, hankalinsa a tashi, waɗama'an kwaɗayi ga wani, da kuma jin daɗi don yana kallon za a yi masa ruwa. Da wanda ya ji tsoronta da wanda yake kwaɗayinta gaba ɗaya sai sun rasa ta wata rana. Da wanda yake ƙaunarta, Allah sai da ba mu labarin mu duniya sai ya kamanta ta da wannan ruwan da ya da wannan mutum yake kwaɗayinta. Ya ce kamar sale gaifin a ajabal kufar me nabatu summa yahiju fatarahu me musfara summa yakunu me hudama. Duk yadda kake ta kallon ruwan, wata ran zai zo ya daga sai a yi sha'awa, sai tsirrai su fito sai su yi kore sai a yi sha'awa, sai kuma a samu lokaci wannan tsirran sun bushe sun ƙeƙashi babu su. To yadda ɗan adam yake kallo shi ma wata haka za a waye gari shi ma me babu shi. Duk yadda kake wata wallahi babu kai. Kan nan da kai babu kai ɗin duniya ba ta tsayawa don babu kai. Hasalan cikin halitta akwai wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ai babu. Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya aiko shi shi kadai, ya ce rahamatan me lil alamina, rahama ce ga duk wata halitta shi manzon Allah. Amma yau mun wayi gari ba manzon Allah a cikin. To kuma sai kai sallallahu alaihi wasallama da ya bar duniya, addinin ya tsaya ko ci gaba yayi? To da kar ka taɓa ɗauka cewar wai akwai wani abu da wai kai za ka riƙe kai ka ɗauka wai in baka nan wai wannan abin shi kenan ya lalace. A'a, ran da baka nan Allah zai kawo wanda ya fi kama iyawa. Ai manzon Allah ba wanda ya fi shi iyawa, amma kuma addinin sai da ya yi nisan da bai yi nisa a zamaninsa ba, amma babu wanda ya fi shi, amma kuma addinin bai tsaya ba. Kina babu wani abin da zai tsaya don baka nan. Wa yunshi'u sahaba thiqal, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke halittar gajimare da ke ɗauke da nauyi na ruwa. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke halicce shi, ya halicce shi. Yunshi'u shine ba'ani ya kuluku, shi Allah tabaraka shine yake halitta as-sahab gajimare as-thiqal wanda suke ɗauke da nauyi na ruwa. To kuma duk wannan ruwan da kake ta kallo sai ka ji ɗan sanyi, wa ya saukar da shi? Shi Allah ne ya saukar da minar sama'i ne rizka, ya saukar maka daga arziki, da arziki daga sama. Allah ne, kai da kake da shi. Na sha wa ɗan adam wannan tambayo lokacin in tambaye kaina, wai in ce to wai yanzu ni me nake da shi? Ka ɗan adam ya kalli kansa gaba ɗaya ya ga to wai yanzu me yake da shi. Duk mutumin da ya je gida yanzu ya rinka tunani wai shin ya faɗa kansa wai me yake da shi. Idan kuma ɗan abin da ka tattara kana kallon shi arziki ne, to wallahi kai kanka da zaka kalli wata dabba tana tara arziki sai ka kalle ta ko ɓera, in ka shiga cikin raminsa mai zaka taras? Musamman gafiya, sai ka tada yan gyaɗa, yan wasu abubuwa ya tattara su, shi fa abin da yake kallo wannan abin menene? Arziki ne. Kai kuma me kake kallo wannan abin? Shiriri ta ake yi. To kai kuma a matsayinka da ɗan adam kai ma waye, me kake da shi? Balle babu wani abin da ka mallaka a duniya face wannan abin da ka mallaka a duniya Allah ne ya halicce shi a duniya, kuma za ka yi amfani da shi kuma ka mutu ka bar shi a cikin duniyar. Ko me? Har ta abinci in ka ci sai ya fita. Abinci ne za ka ci amma sai ka ya fita, ka fitar da shi. Ka fitar da shi a majina, ka fitar da shi a hawaye, ka fitar da shi a fitsari, ka fitar da shi a bawali, ka fitar da shi a bahaya.
To kan nan kuma duk wannan abin da kai, ran da ka mutu, Allah ce min haka laqanakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Idan ka mutu kuma babu abin da zaka bari, sai ta koma dai ƙasar dai da ka sani, sai ka riziddige, sai ka koma cikin ƙasar. Kuma a kanka wata ran za a yi shuka, shuka ta samu wato ainihin taki daga jikin ƙasar da kai ka koma, kuma al'umma ka su ci, ba ma ke cikin masu ci har da jikokinka. To wannan shine ɗan adam, bayan kai babu wani abu. Wa yusabbihu ra'ad, ita kuma tarwatsa, ita kuma tana tasbihi. Allah da kansa ya faɗa mana cewa duk wani abin da ka sani yana tasbihi, sai dai ku la tafqahuna me tasbihahum, ni da kai babu fahimta, amma babu wani abin da baya tasbihi. Me tasbihi? Shine ɗaukaka Allah da girmama shi da kuma fahimtar waye Allah. Wannan shine tasbihi. Shi yasa mafiya akasari idan Allah ya magana, kamar da suka yi da'awar Allah da Allah ce subhana, kai Allah ya wuce nan. Allah ka dubi Allah ka ce Allah haɗa. An gane me nake nufi? Wannan shine ma'anar tasbihi ai. Daga lokacin da ka ce subhanaka Allahumma, kada so ka ce shi wannan Allah fa ya ɗaukaka. Duk wani abin da za a zo a jingina wa Allah na datti, Allah ya fi ƙarfin nan. To lokacin da kake faɗin wanda kuma sai ka rinka saba masa, to kaga baka ma fahimci me kake faɗa ba, baka fahimci ma me ake nufi da ma'ana na tasbihi ba. To nake cewa to shi wannan arra'ad din da kake kallo tarwatsa, Allah ke cewa yusabbihu bihamdihi, kuma yana tasbihi tare da godewa Allah. Kai kuma an ce da kai kai tasbihi, ka ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka allahumma bihamdihi, subhanaka allahumma bihamdika, ka subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar, duk ka ƙi. Kuma Allah da kansa ya ce waɗannan abubuwa, ji manzala ce tamla'ul mizana, tana cika ma mizaninka. Kai kuma me kake buƙata ran tashin kiyama? Wa amma man saqulat me mawazinuhu, shine ka samu yanayi a zo a ce mizaninka yayi nauyi. Waye wannan? In mizaninka ya cika, fa huwa fi ishatin me radiya. Kana cikin wata irin rayuwa wadda kuma yardajiyar rayuwa ce, shi da kana cikin wani irin farin ciki ba irin wancan ba. Tana yin tasbihi kuma tana yi wa Allah godiya. Shi sa duk abin da ka gani a duniya tasbihi yake na wa Allah godiya. Kai ne baka ji, tsuntsu ma yana magana. In baka ji ba, Annabi Suleiman ya ji, yana duniya. Tururuwa tana magana, kai ne baka ji. Kuma tana magana, tana komai, kai ne baka ji. Shi ne ka ce walakin la tafqahuna me tasbihahum, sai aka baka misali. Wa hushira li Suleiman junuduhu min al-jinn wal insi wat tayri fahum yuzaun hatta idza ataw ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahdimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'uru. Me ya faru? Fatabassama dahikan min qawliha. Annabi Sulaiman duk da rundunarsa an tattara komai, ga tsuntsaye, ga aljanu, ga sauransu, an yi cuncurundo ta runduna ta yaƙi, an fito za a tafiya, sai ya tururuwa take cewa ya ku taron tururuwai, ku shiga gidajenku, ga rundunar Suleiman kai ya take ku da shi da rundunar sa ba sani ba. Annabi Suleiman ya ji, Annabi Suleiman ya ji maganar tururuwa. Allah fa dan a gaya maka cewa duk suna magana, kai ne baka sani ba. Shi ne nake cewa duk wani wanda kake kallo illa umamun me amsalakum, su ba fa al'umu ne irin ku, al'umu ne irin ku, sauro al'umma ne irin ku. Ya haihu, yana da 'ya'ya da 'yan uwansa da jikoki da matarsa. Umamun amsalakum, wasu al'umu ne irin ku. To amma sai Allah ya fifita ka kai ɗan adam, sai ya ce kuma cikin waɗannan al'ummun ka yanka wannan ka ci ya halatta, ka yanka wannan daransa ka yanka ka cinye ya halatta, kuma kana ma da lada. Ɗan adam. Amma duk da haka ɗan adam ya kasa cewa Allah mai Na gode. Irin wannan ni'ima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma kai. Kana tunanin tsuntsu baya magana? Ga tsuntsu ya magana, kai ne baka ji. Amma kasa ghaira ba'idin. Ko? Fakala wa qala min ahadtu bima lan tuhit bihi wa ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli me shay wala hame arshun azim. Ce wajadtuha wa qaumaha har zuwa can ƙarshe. Ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ce shikenan sanan zura. Za mu kallo mu gani. A sadaqata am kunta minal me kazibin. Bari mu duba wannan da tsuntsun huda huda ake magana. Annabi Sulaiman yake magana da shi, ba tatsuniya ba ce, ma kada hadisan me yuftara, ba kirkirar labari ba ne, magana ake da tsuntsu. To shi sallah tabaraka wa ta'ala ke cewa duk abin da kake gani Allah ya halatta yana tasbihi kuma yana godewa Allah. Kai kuma ka ce ba za ka yi ba to sai me? Har matsayin ka dan adam kana daga kafaɗa wai ba za ka saba Allah ba, to in ka ki wai ba za ka yi wa Allah biyayya ba kai. In ka ce ba ka Allah biyayya ba to sai wa? To wa kai wa? Wa kai wa? In ka saba Allah to me kai? Kai kawai dan an fifita ka, amma ka saba Allah ma an ma san ka saba ma. Ni dai ban sani ba, amma Allah da ka saba shi ya sani, dan ba abin da yake buya zuwa gare shi. Amma a duniya ma wani ya san ka saba Allah. To shi wannan arra'adu din yana yin tasbihi. Wasu kuma suka ce shi arra'adu din suka ce mala'ika ne. Wannan malaman tafsiri ne suka ce mala'ika na da fuskoki kusan guda huɗu. Akwai fuska na bauna, akwai fuskar mutum, akwai fuska ta kaza, yana da fuskoki har guda huɗu, wallahu a'lam. Ba ita muke magana a nan ba, ku dai fahimci saƙon. Ina fata an fahimta. Wal mala'ikatu, haka ma mala'iku su ma suna tasbihi min khifatihi, daga tsoron Allah, dan su suna tsoron Allah. In baka sani ba, Allah ya ba mu labarin duwar wasu a cikin suratul Baqara. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin Annabi Musa alaihi salatu wasalam da wani mutum da aka kashe cikin Banu Isra'ila. Suka zo suna buƙatar a fitan musu da mutumin su gano waye kisan kai. Ya ce to Allah ya umarce ku yanka mai saniya. Aka ta tafiya, aka ta tafiya har inda da aka yanka ta. Da sun ma so su kasi din. Da aka zo gaba ya ce wa qul nadribuhu me bi ba'dha, ku ɗauki sashin ta ku doki wannan mutumin da shi. Allah ce kazalika yuhyi Allahu al-mauta, haka Allah yake raya matattu. Amma mai faru ƙarshe Allah ce summa qasat qulubukum min ba'di zalik fa hiya me kal hijarati aw ashaddu me qaswa. Sai da zakatan ku suka ƙeƙashe kamar dutse, kai sun ma fi dutse kiyaye da ƙeƙashewa din. Wa inna min al-hijarati, kuma daga cikin duwar huɗu lama ya tafajjaru me, wa inna minha lama yahbudu me min khashyatillah. Wannan shine mahallin shahid. Shi kanshi dutse ko wanda zai faɗo don tsoron Allah. To kai kuma ɗan adam kaki dutse wanda ya fi ka ƙarfi. Shi yasa da aka saukar da amana ce inna aradnal amanata ala samawati wal ard wal jibala fa abaina ay yahmilna, hala ce me wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan innahu kana me zaluman jahula. Su wa'annan sammai da ƙasai da duwar watsu da aka sauka musu da amana ta addini suka ƙi domin suna tsoro. To suna da khashiya ta Ubangiji. Shi yasa ar-ra'd na jin tsoron Allah. In ba ka ce mala'ika ne ar-ra'd din, ka ce kuma a'a wata halitta ce, wallahu a'lam, da sauran mala'iku. In ka ce kuma ar-ra'd, dama kowa sa ar-ra'd ai tarwatsa ce. Shi yasa ba fulatani zai ce aradu. An gane? Wa yursilu sawa'iqa, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala na aikawa da tarwatsa kuma. As-sawa'iq tsawa kowace iri ce. Fa yusibu biha man yasha, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya samar da wannan, ya samar, ya kife, ya buge, ya kifar da wannan tsawar mai yasha wanda shi Allah ya so. Wa hum, wa'anda su Yujadiluna fillahi, suna jayayya akan Allah. Kenan mutum ya saba Allah sai a turo masa tsawa sai ta rugurguza shi. Wani kuma na ta kwama talarsa sai tsawa ta zo sai ta zama sanadiyar mutuwarsa. Ya zo a cikin hadisi, idan duniya ta zo ƙarshe za a dinka yawan samun tsawa tana yawaita. Ko yanzu ka ji da kai tsawa ta faɗa, shanu kaza sun mutu, tsawa ta faɗa, mutane kaza sun rasu, tsawa ta faɗa, wani gari ya ƙone, tsawa ta faɗa. Wasu malamai suka ce duk wannan alama ce ta tashin alƙiyama. Shi ne kaka ana ta ruwan samun tsawa. To ka kuma idan tsawar ta wuce ba ta taɓa ka ba, waye hana tsawar ta taɓa ka? Allah. To ai ba kai ba ne, ba kai ba ne, dan baka ma sanya akai ba. Ka san daga ina tsawar za ta jira? To me yasa kake raye? To kuma ka kasa fahimtar cewa ƙyale ka aka yi. Kuma duk da haka sai ka ɗaga ka faɗa kana saba wa Ubangiji, kana kallon ba a isa ba. Wala yanzu inda tsawa za ta sauka babu wanda yake da tabbas ya ce ga inda ta sauka. Kuma muna ta tafiya. Ka zauna a gida ba ta sauka a kanka ba saboda Allah ya so. Ina kallon ko dan wannan ya kamata ɗan adam ya kalli kansa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Kai wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya saboda ƙyale ka akai kuma aka baka dama. Wa huwa shi Allah Tabaraka wa ta'ala shadidul mihal, mai tsananin kuwa ne, ƙarfi. Shi ƙarfin Allah ba irin ƙarfin mutum ba ne. Wato ƙarfin Allah sai shi Allah. Wanda yake cewa da tsananin ƙarfin Allah ne yake faɗa maka shi. A kwanakin baya mun muku bayani akan waɗanda ba sa ƙaddara Allah, haƙiƙanin ƙaddara shi, ba su fahimce shi ba. To ƙarfin Allah ba irin ƙarfin da ni da kai muke tunani ba ne. Wani irin ƙarfi na lakisha, tsananin ƙarfi gare shi. Duk yanda tunaninka ya kawo maka ba haka ba ne. Dan laisa ka mislihi mai shay. Babu wani abin da yake kamar yanda Allah yake, babu shi. Da ka duk abin da zuciyarka ta nuna maka ba haka ba ne. Amma abin da aka faɗa maka a cikin Ƙur'ani shi kuma haka ne. Shi ne da tsananin mai ƙarfi. To ka yi tunaninka inda tunaninka na ƙarfi ya ƙare an wuce nan. Duk yadda kake tunanin ƙarfi to ƙarfin ya wuce nan. To wannan shine rabbul mi izza kuma rabbul alamina. To da haka sai mu tashi da gaske mu bautawa Allah da ya halicce mu. Mu bauta masa, mu ji tsoronsa, mu yi kwaɗayi zuwa gare shi, mu kuma roƙe shi ya biya mana buƙatunmu. Mu roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana tashin hankali da bala'i. Shi sa mutumin da yake da Allah hankalinsa mai kwance. Lokacin da kafirai da aka yaƙin Uhud suke cewa lana Uzza wala Uzza lakum, mu muna da Uzza, ku musulman ina uzzanku? Manzala ce a faɗa masa Allahu maulana wala maula lakum, mu muna da Allah a matsayin maula majibunci, ku kuma waye maulanku? Ku kuma ba ku da wani maula. Amma mu muna da shi, shine muna da Allah. Idan kana da Allah kana jin kana da komai. Shi sa mutumin da yake da Allah ya kamata ya rinka tafiya yana jin eh ina fa da Allah, tare da yi wa Allah biyayya cikin ayyukan da yake yi da cikin maganganunsa da kuma itiqadat nashi, ya zama Allah yake wa biyayya. Anan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu wato sati mai zuwa, za mu tashi akan ansa waɗannan maganganu gabaki ɗaya da muka faɗa akan Ubangiji, shine lahu da'awatul haqq. Duk abin da muke faɗa kan Allah to ga abin da ake buƙata a wurinka. Lahu me da'awatul haqq, akan ta za mu tashi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah mana jagoranci, Allah Ubangiji mana jagoranci, Allah biya mana bukatunmu. A kwanakin baya idan mutane ba a manta ba, an rubuta sunaye na waɗanda za su siya kuɗaɗen, za su siya ƙofofi ko za su kawo su ma kuɗin jarinsu a ciki. To gaskiya mun samu matsaloli wanda wasu sun kawo don an samu kusan miliyan 1 da 'yan kai yanzu.
Wanda mafiya akasarin kuma wasu sun yi alkawari, gaskiya ba su ba da komai ba. Kuma ina kallon yau sati 2 kenan da yin wannan alkawarin, haka ne? Da Allah duk mutumin da ya san ya rubuta sunansa, to da Allah ya yi ƙoƙari yau ɗin nan, don abin da muke suke buri su 'yan asibitin shine suna tunanin in abin da suke buƙata zai kai kamar 2 point something yanzu ko 2 million, za su je shi kamfanin ranar Monday zuwa Tuesday dai za a je kamfanin, sai su ba da kuɗi, sai a sai ƙananan ƙofofin waɗanda su kuɗin zai iya isa. In ya so sai a fara aikin mai saka su, in ya so sai a ci gaba da neman kuɗi don a sai manya. Wannan shine abin da su 'yan hospital ɗin suka faɗa mana. Ina fata an fahimta. To kuma akwai abin da muke nema kuma yanzu. To sai na ce da wani bawan Allah shi ya nema, ya yi shuru, ya kalle ni, ya kalli ka kalli juna, sai ya ce a bari shi zai biya. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ba shi aljanna, kuma inda zai fito da kuɗin Allah Ubangiji kada ya sa wannan gurin ya bushe. Ba ku kaɗai ba, duk inda za mu fito da dukiyoyinmu mu bayar fi sabilillahi, kada Allah ya sa wannan guraren ya bushe. Allah Ubangiji ya mana arziki, kuma arziki na alheri, arziki wanda za mu ci da addinin mu gaba, kuma ya zama sanadiyar shigan mu gidan aljanna. Wannan shine abin da za mu faɗa insha Allah. Da haka dala duk wanda ya san ya rubuta sunansa, domin abin da aka faɗa man shine wasu da suka rubuta, musamman wanda suka rubuta ɗan sama sama saman nan, to gaskiya ba su kawo ba, amma jama'a da dama gaskiya sun kawo, amma kuma wasu da daman kuma ba su kawo ba, musamman da suka kai sama sama. Da Allah muna jiran su, kuma muna fatan su yi haƙuri, kar su bari shaiɗan ya nasara a kansu, don a shaiɗan ya ido kuma faƙara wa ya amurukum bil fahsha. Shi kuma shaiɗan duk inda yake kullum nuna maka zai kawai fa in ka bayar ka talauci, to haka zai ta faɗa maka, to kuma ƙarya yake ma. To amma sai lokacin da ka yi ƙoƙari ka fi ƙarfinsa, shi kuma fin ƙarfin shaiɗan shine ka manta da duk tunanin da ya sama, ka aikata aikin alheri, ka ga me zai fara na tashin alkiyama, za ka yi alfahari da wannan. Allah mana jagoranci. In akwai tambaya ɗaya, biyu, uku a yin babu kuma sai mai addu'a.
Malam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam yaya.
Malam, an ce sauro yana da iyaye da kakanni.
Bai da shi ne? A?
Wannan su ma suna yin shekaru ne a duniya?
A to sai ya yi shekaru? Kai ma kana shekaru a duniya ne? Shekara nawa kake?
100 ɗaya, 100, 120.
Eh? To ai ko kunkuru gani yake kai ya kake rayuwa? Kawai nan take sai a ce ka mutu? Yadda kake kallon sauro baya mai shekaru a duniya, haka wasu halittun Ubangiji kuma suke kallon ka, kai ma baka mai shekaru. Yanzu shaiɗan ya yake kallon ka? Shaiɗan. Wannan shi tun da aka halarci Annabi Adamu ma, da aka halarci Annabi Adamu yana ma duniya shi. Yana nan. To shi yanzu yake kallon ka shaiɗan. In ya kalle ka, oh, ka ga wanda aka haifa fa ɗazu ɗazu kuma ya mutu. Shi haka yake ma kallo. Da annabi Adam ma yana nan aka halarci annabi Adam yana nan. To da haka ba abin mamaki ba ne in ka ji an ce da kai, amma sauro kan kace bai da kakanni. Yana da kakanni, yana da ƙanne, yana da uwarsa, yana kuma da uban da ya cikin. Duk yana da su. Ai dangi ne. An gane? Shi dai kai baka fahimci rayuwarsu ba, ba su suna rayuwarsu. Allah ce su ma me wasu al'umma ne irinku. Komai.
Malam, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, zan tambaya ne akan kaman masu haƙƙi akan aurar da mace. Sai aka ce ɗanta ma zai iya aurar da ita. To malam, idan mahaifinta na nan da rai kuma fa?
Mahaifinta shi ya fi cancanta ya aurar da mace akan kowane ɗan adam a duniya. Da haka idan akwai mahaifin mace zai aurar da ita. Wasu ma suna fifita wato 'yan uwan ubanta, misali kamar ƙanin babanta ko wan babanta Akan ɗanta. Wasu ma suna fifita 'yan uwanta kamar wanta ko ƙaninta akan ɗanta. Da aka ɗanta in aka rasa kowa ne sai shi, to sai ya aurar da ita. An gane? To amma shi mafiya akasarin wali an fito a zama wanda ya aurar da mace ya zama yana da wani ƙarfi kuma a kanta. Kai kanka za ka fi so a ce wanda za ka iya kai ƙara ne. Amma yanzu aka ce ɗanta ne ya aure maka ita, ka ga ai in ta ɓata ma rai sai ka je kai ƙarar mamansa. A ce ka ga abin da mamanka ta yi gaskiya ba ta kyauta ba. Ka gane ai da ɗan an gane me nake nufi, kuma ka ga ai abin da shi sa suka ce to shi in ta ƙure ne to sai ɗan ya aurar da ita in babu sauran mutane. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tambaya ne a kan kyauta. Akwai kyautan da ake tsammanin cewa ya ma haramta. Misali, kana da ƙara a kotu kuma za a kai hearing ɗinka misali, sai ka samu alƙali sai ka mai kyauta, kai ka ce ba bribe ka mai ba misali. Amma ka yi mai kyauta ka cika mai aljihu nan saboda wannan case. Wannan ana cewa kaman bai daidaita da shari'a ba. To amma misalin kwangila da kake nema fa, kun kai ku biyar kuna nema, amma kai kana da ɗan abu a aljihunka, sai ka ce to bari ka yi lobby sai ka ba da wani abu. To in kwangilan za a yi favoring ɗin shi yaya?
Wato duk wa'annan ta shiga, wato ta shiga cikin rashawa. Domin abin da ake nufi da rashawa ga addini shine duk wani abin da ka bayar don a baka wani abu wanda bai biyo hanyar da ya kamata ba, ko a gaggauta maka abu kafin me lokacin baka shi, ko a fifita ka akan wasu, ko a ɗauke maka wani abin da na uƙuba wacce ta kamata a ce an yi maka ita. To duk wani kuɗi da ka bayar don a samar da irin wa'annan, to shi kuma ta shiga cikin wannan rashawar. Abin da za ka ɗauka ka ba alƙali na kyauta, to shi ma ka ga wannan abin ma ya fito ƙarara, domin akwai shari'a kuma sai ka ɗauki kyauta ka bashi. Duk da shari'a ta halatta karɓar kyauta. Umar ɗan Abdulaziz lokacin da ya zama khalifa ana bashi kyauta, amma da ya tashi sai ya ce da su, ce to kun ga ku kyauta a zamanin manzan Allah kyauta ne. Dan an ce da shi ai in ya ce ba zai karɓi kyauta ba, ai manzala na masa kyauta. Ya ce eh, kyauta zamanin manzala kyauta ce, amma ku taku ku ta yanzu rashawa ce. Ba ku ba abin da yake zuciya ku rashawa ce. Ina fata an fahimta. Da haka gaskiya kuskure ne dan kana son kwangila ka ba wani kuɗi don a fifita ka akan wasu ko kuma a zaɓe ka akan wasu. To wannan kuɗin ya zama haramun. To shi ma wanda ya karɓi wannan kuɗin don ya yi wannan aikin, to shi ma ya zama haramun ya karɓa. To amma idan wanda bai da alaƙa da wannan ko ɗaya, ya ma fi ƙarfinka bayan da za ka yi da shi, ko kuma oganka ne, ko wani mutum ne da shi bai da alaƙa da kwangila kuma bai da wani abin da ya kama da haka, don mutunci da sauransu sai ga bari maka wata kyauta ya baka. To wannan ita kuma shari'a ba ta haramta mutum ya karɓa ba idan ba ta da alaƙa da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da muka ambata, na ka gaggauta wani abu ko ka zaɓe shi akan wasu ko kuma wani abin da ya kama da haka. To gaskiya wannan abin haramun. Mu dai mun shiga cikin haramun ne har muna kallon ta ma kamar daidai ne. Wannan shine kawai abin da yake damun mu. Domin yadda muke rayuwa musamman a wannan ƙasar tamu, za ka tara muna kallon kawai haka dama ake yi. To amma haka dama ake yi, wannan urfin baya fitar da mutum daga haramun. Domin duk urfin da yake ya saɓa wa addini ko da ana yin sa ɗin, to shi kuma wannan urfin ba a bin shi a matsayin urfin da shari'a ta yarda da shi. Allah Ubangiji mana jagoranci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Makalla, duba da gabatowar lokaci na zaɓe, akwai waɗanda suke iya ɗaukan alƙawari su ce an ba su kuɗi za su zaɓi wani ɗan takara.
In za su me?
An ba su kuɗi su ɗau alƙawarin cewa za su zaɓi wani ɗan takara. Sai su ce ai in sun je gaban akwatin zaɓen da za su yi zaɓe za su zaɓi ra'ayinsu ne su manta da wancan Ya matsayin wannan alƙawari?
Wato ni kuma har gobe ba na cikin wanda na yarda da cewar a ba ɗauki mutum a bashi kuɗi wai ya karɓa. Saboda wasu fatawoyin duk ba addini ba, malaman addini ba ne suke bayarwa. Kuma mutane ba sa iya bambance fatawar ɗan siyasa da kuma fatawa ta malaman addini. Misali, mutum ya baka kuɗi sai a ce ka karɓa, ai kuɗin naku ne, ya aka ya zama naku? Kana da dalili na shari'a da ya nuna wannan kuɗin mallakar ka ce? Ba maki kuɗinsa ne ya gada gurin mahaifinsa ko kuma ya aiki ya samu. To kai kuma an ɗauki kuɗi an baka, kai kuma sai ka karɓa da niyyar za ka zaɓe shi, sai ka je ka zaɓi wani. Wato ni ba na kallon ya dace ka karɓi kuɗin wani a duniya don kana so ka zaɓe shi. Ni gaskiya dai ba na ganin wannan abin ya dace. Saboda da al'ummar sun san kuɗi baya sawa a me a zaɓe su. Da al'ummar sun san da cewar kuɗi baya sawa me a zaɓe su. Da sun san ko nawa suka fito da shi suka ba mutane ba za su me ansa ba. Da wannan hirar da kuma tambayar da malam ya yi da ba a yi ta ba yanzu ana. Da wala Allah kowa zai hau mulki zai yi ƙoƙari ya gaya zai kyautata wa al'umma ta gobe za su zaɓe shi. Kuma zan faɗa muku wata magana. Wallahi malamai, kun ga mulki? Kun ga mulki? Fitina ta mulki bai yi watan ɗin riba duniya ba. Wato har gobe in na kalli da kuma tunanin wai mai mulki zai iya yin mulki wai don ya samu wata riba a duniya, gaskiya sai in ga famara bi hatme tijaratu, kasuwancin babu riba. Wato fitina da bala'in mulki kamata ya ka nemi ladanka a wurin Ubangiji kawai. Duk abin da ka samu a matsayinka na mai mulki na duniya, wallahi malam, bai kai fitinar da ka shiga cikin mulki, bai kai ta ba. Saboda duk wata sana'a za ka je ka yi sana'a, ka yi kwantar da hankali, amma mai mulki gabaki ɗaya bai da kwanciyar hankali, bai da kwanciyar hankali, bai da zama da iyalansa lafiya, bai da zama da kowa, kullum cikin fitintunu yake. Ya tashi daga nan gurin ya shiga nan, ya tashi daga nan gurin ya shiga nan, a ce duk waɗannan wai duniya yake so. To ni kuma sai nake kallon gaskiya a yi mulki don a samu duniya, sai nake kallon gaskiya ba a samu riba ba. Amma a yi mulki domin a samu lada a gurin Ubangiji, to gaskiya babu abin da ya kai wannan riba. Ita kuma al'umma, ni dai ba na ba al'umma shawara wai a karɓi kuɗin mutum wai a je a zaɓi wani. Domin daga lokacin da ɗan adam ya ɗauki kuɗi ya baka, kun ga kuɗi da kuke kallo, in dai mutum ya ɗauki dukiya ya baka, wallahi ko yau ko gobe ko wata ran sai wannan dukiyar da ya baka ka karɓa ta maka tasiri. To kan nan na biyu, shi mai ba da dukiyar ya ji hankalinsa ya kwanta domin ya san ya bayar an me an karɓa. To kuma na biyu, al'umma ne da yawa daga lokacin da ka zo ka kalli wani ka ce kowa ya karɓa ya zaɓi abin da yake so, to fa kai fa ka sani ka faɗa. Shi kuma ba maki wancan da ya karɓa sai ya ɗan ji me nauyi, kuma ba zai faɗa maka ba. To amma ni ban yarda da wannan ba gaskiya. Duk mutumin da ya baku kuɗi, to ku ce da shi al'amari na mulki al'amari ne na Allah, kuma al'amari ne na rufawa juna da kai asiri. Kuma kowane irin mulki ne, Faɗa kanka abu guda ɗaya shine ka ji a ranka kai dai ka yi zaɓen nan ne dan Allah da ya halicce ka. In Allah da ba za ka zo kana zage-zage ba daga baya. Kenan duk lokacin da za ka yi zaɓe, ka ji a ranka, ka ƙudure a zuciyarka ka yi zaɓen nan ne dan Allah. Ban ce da kai me tunaninka ba, wa ka zaɓa, wa ka zaɓa, amma wanda ka zaɓe shi ka ji a ranka kai fa ka zaɓar wajen wa? Dan Allah kaɗai. To shi kuma duk abin da ka yi shi dan Allah baka da na sani a kansa. To amma daga lokacin da kake zaɓe kake kallon a wani kai sai an yi kaza, sai an yi kaza, to akwai magana. Amma wannan fatawa ce da kuma na ɓangaren addini da tauhidi. Akwai kuma fatawa na 'yan siyasa wanda za ta zo ta rushe namu. An gane? Za ta rushe tamu. Mu dai ba mu ce da kai wancan kowa ne ba, amma dai ka yi zaɓen ka dan wa? Dan Allah. Kuma ka sani duk mutumin da ka zaɓe shi, ranar tashin kiyama za a tutse ka a tambaye ka a kai. Ka gane babu wani abu wanda ba za a tambaye ka akan ranar tashin kiyama ba. Ba za a ƙyale ka ba a ce ai demokaradiyya ne ka yi abin da ka me ka ga dama. Allah ba zai taɓa gaya maka wannan ba. Wala taqafu ma laysa laka bihi me inna sam'a wal basara wal fu'ad ulaika kullun kana anhu me mas'ula. Duk abin da ka sani ka yi, wallahi sai Allah ya tambaye ka akai. Kuma duk abin da za a tambaye ka akai, to fa ka gane za ka iya samun me uquba, kuma za ka iya samun ni'ima a kanta. Amma ka gane ba uzuri ba ne a gaban Allah ka ce ai demokaradiyya ake yi da aka kowa ya abin da me. Allah bai halicce ka don kai abin da ka ga dama ba. Shi yasa idan Allah Ubangiji ya zama zaɓin da kake da shi kan wane da wane ne, shi ne zaɓin da ka samu. Duk da za ka iya cewa wane ya fi, amma baka samu wannan zaɓin ba. Kai kuma zaɓin ka shine wane da wane, sai ka duba guda bin ka da wanda ya maka dan Allah ka zaɓar. Wanda ranar tashin alkiyama kana da ansa da za ka bawa Ubangiji in an tambaye ka me yasa ka yi zaɓe. Za ka ce Allah Tabaraka wa ta'ala maslaha na duba wane da wane, sai na duba Allah. Ban duba ƙabilata ba, ban duba son zuciyata ba, ban kuma duba aljihuna ba Allah. Na duba Allah, kai na duba ne zaɓen. Ni da wannan shine shawarata. Allah mana jagoranci. Shikenan ko? Shikenan? Daga kanka za mu yi addu'a.
Karamakallah, dangane dai da zaɓen nan, yayin da 'yan takarar suka fito, ka ga duk gaba ɗaya waɗanda suka tsaya kai baka yarda da ingancinsu ba, ka ce sanadiyyar haka ka fasa yin zaɓe. To mutum ya yi laifi a kan
Imana baka fahimci addini ba kenan. Domin akwai abin da ake faɗa shine in aka samu tazahibi na mafasid, aka ce yurtakabul me adna min al mafasid wa didduhu tazahibul me abin nan, in aka sami irtikabi mai tazahumi na al masali yuqaddamu al a'lami min al masali, aka ce wa didduhu tazahibul me mafasid, ya ce yurtakabul adna min al mafasid. Idan aka samu alherai sun taru, to sai ka duba a cikin alherin wane ne fi wani, kai a naka. Ka ce a cikin alherin nan wane ya fi alheri, sai ka zaɓar. Idan kuma shari suka samu, ba za ka ce duk mutanen banza ba ne. Yanzu ba ka da zaɓi, dole ɗaya sai ya zama. A cikin waɗannan ɗaya zai zama. Amma fa Allah ya fa'alu ma me ma ya sha kusa da wannan. To amma dai a zaɓin da aka baka kai kana kallon duk waɗannan mutanen banza ne. To a cikin mutanen banza za ka samu wanda banzancin nashi yana da ɗan mai sauƙi, sai ka zaɓar. Ka ce Allah cikin waɗannan banzayen akwai wanda shi kuma banzancin nashi da ɗan mai sauƙi, sai ka zaɓar. Kaga shi ma ka yi dan waye? Dan Allah. Sai ka koma kai zamanka, ka roƙi Allah kuma duk wanda ya hau Allah ya taimaka masa akan yi adalci. Amma magana ba ni yi saboda mutanen banza, kai kuma ba fahimci addini ba. Dole kai.
Malam ya haƙuri. Maganar ka na ɗazu, ka ce in mutum ya zaɓe tsakanin shi da Allah kawai zai yi da
Zai da na sani ba. Ai dama dan Allah kai. Idan kai zaɓe dan Allah, dan wa kai? Bar ɗauko muku misali. Idan kai wa mutum kyautar kuɗi dan Allah, sai ka waye gari ashe ɓarawa ka ba kuɗinka, za ka ji da na sanin bashi kuɗi? Ba za ka ji na sani ba. Za ka ji kai fa a ranka dan wa ka bashi? Dan Allah ka bashi, kuma Allah ya baka me? Ladanka. Saboda dan Allah kai. Idan ka zaɓi mutum, ka zaɓe shi dan Allah, duk abin da ya baka jin ɗar. Domin za ka kalli kanka ka ce, ni dai na san wani na zaɓe shi me? Dan Allah ne, ba don wani abu ba, ba don ƙabilan mu ɗaya ba, ba don ɗan gidanmu ba ne, ba don gidanmu ɗaya ba, ba don addinin mu ma ɗaya ba, wala Allah misali. Amma dai ka gane, in dai za ka yi zaɓe don Allah, to addini na da matuƙar me? Yana daga cikin abubuwan da ake iya ganewa ula'ika khairul me? Bariya. Addini na da matuƙar muhimmanci ga mu, ku gane. Amma fa in aka je fage ɗan siyasa sai ku yi naku can, ba mu hana ku ba, amma mu za mu duba shi kuma me? Addini. Dole mu duba addini, mu duba wane ne aslaha, dole mu duba addini. Amma za ku ce ku ba ku yarda da addini ba, kada a duba addini, to shi ma ba mu haramta muku ba, amma a ku. Wannan kuma majalisi ne na ina? Na addini, kuma a ce za mu yi magana babu addini a ciki, ai ba zai yiwu ba. Amma waye sai ka duba maslaha ɗinka, wane ne zai baka wannan abu? Amma tunanin a'a za ka zaɓi wane, a'a za ka ci abinci, za ka zaɓi wane, za ka ci kaza, wannan matsalar ka ce. A dai dan Allah kawai, kai dan Allah, ka zaɓi mutum dan Allah, ba za ka da na sani ba. Kowaye ka zaɓi mutum dan Allah. Yanzu za a yi zaɓe, ka shirya da komai naka, ka zaɓi mutum dan wa? Dan Allah. Ka tambayi kanka, wane ne ya fi zama maslaha ga addininka da rayuwarka? Bari na zaɓi wannan dan Allah na zaɓar. Ka koma kai kwanciyarka.
Allah ga ta malam. Idan na ce ni na gaida zaɓe da ba zan zaɓe ko kuwa ana zaɓe ya ake yi.
To ai kuma dole a samar da shugaban. Abin da yake faruwa shine ka gaji da zaɓe. In mutum ɗaya ne zai zaɓe, sai an samu shugaba. Shi sa da ce da kai, wato in mutanen banza ne, wato ba wai bari in zaɓi wannan ba zai ci ba, ba shi ba ne matsala. Amma ni dai na zaɓe shi don wa? Dan Allah, na yi abin da zan iya yi. Amma na gaji, ka gaji da me? Kuma sai ka zo ka tare gashi an shimfiɗo.
Zaɓe na yi zaɓe na ban ga komai a ƙasa.
Yawwa, ka ga yanzu wannan magana da yanzu ku gane me nake nufi? Ka ga yanzu kenan ashe da kai zaɓen misali akwai abin da kake so me ka samu. To ita kuma shugabanci, wato ita shugabanci da kake ta kallo ta wuce wannan me tunanin.
Ba malam ya haƙuri, kamar baka fahimci ni abin da nake nufi ba. Ma'ana idan kai zaɓe bai kamata ka yi da na sani ba ne, ko dai in kai da na san ka yi kuskure?
Ya za ka yi da na sanin abin da kai don Allah?
In ka yi don Allah kar ka yi.
Ya za ka yi da na sani to kuma batun kai don Allah kai? Shi ne abin da ke faɗa shi ne tun da don Allah kai, kai kana yi don Allah ka samu me? Ladanka kai ka fita. Kuma ran tashin alkiyama in an tutse ka gaban Allah, wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna me mursalin, za a tambaye ka. In an tambaye ka, kana da ansar da zaka ba Allah ko baka da shi? Kana da shi. Shine Allah wannan zaɓen ni dan kai na yi. Shi kenan. Shi da ce in kai zaɓe don Allah ba ka da asara kuma ba ka da na sani, ba ka taɓa yi ba.
To wanda ya da na sani ya yi kuskure kenan ko?
A'a, ku gane, barin da ya kawo muku hadisi. Na ga dai kuna son bayani. Akwai hadisi ingantacce wanda nake cewa al-mu'minu al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min mai wa fi kullin khairin. Yace ihris ala ma yanfa'uka wala me ta'ajaz. Wa in galabaka amrun fa qul qaddara Allah wa ma sha'a me fa'ala wa iyyakum walau fa inna law taftahu amalu shayatin.
Manzon ke cewa mumuni mai ƙarfi ya fi soyuwa a wurin Allah fiye da mumuni mai rauni, duk da dukkaninsu akwai alheri a tare da su. Ka yi kwaɗayi, ka duba abin da kaga zai amfane ka, ka aikata, kada ka gaza. Idan al'amari ya rinjaye ka, ka ce haka Allah ya ƙaddara, kuma abin da Allah ya ƙaddara yake aikatawa. Manzon ce na hane ku da ina ma, da na sani ai da ban zaɓi wani ba misali. Na hane ku da wannan. Fa inna lau, domin ina ma taftahu me amalin shaitan, tana buɗe aikin shaidanu. Shi da na faɗa, idan ka san zaɓen da kai don wa kai, dan Allah kai, ba ka da regret. Saboda kai a matsayin ka, barin gaya maka matsayin, barin gaya muku mu su waye mu. Mu matsayin mu na musulmai fa, duk wani abu muna duba za mu samu lada ne ko ba mu samu lada ba. Ba mu da na uku. Kawai. Shine wannan abun in na yi akwai lada ko babu. Amma a ce aikin banza, ai ba mai da shi ba. Shine akwai lada, to wannan aikin da zan yi bari in yi, in na yi na samu lada, in na samu lada mai bakin cikin kuma. To shine wannan ina ma, ba shine regret ba, ba shine da na sani ba, ina ma shi ke buɗe ayyukan mai shaidanu, kafin ka sani sai ka tara ka fara kaucewa. Amma kowa ya yi abinsa danwa don Allah.
Assalamu alaikum. Malam, in kamar candidate uku, a cikin uku ɗin, a cikin ukun akwai Kirista wanda ya fi sauran musulmai biyu.
Ba kiristan da ya fi musulmi. Shi yasa na ce da ku inda ku gane ba kirista da ya fi musulmi adalci. Inda muka zama daban da ku kenan. Nan gurin kun san gurin ina ne? Nan guri ne na me? Mu kuma a addini babu wanda ba musulmi ba da ya fi musulmi. Babu. Wancan Allah ce ula'ika hum sharrul me? Wannan kuma ce ula'ika hum khairul me? To me kuma ya kawo wannan? Amma akwai mambarin da ake faɗin wancan, ba ruwanmu da wannan. Kuma ba ma tankawa. Amma dai babu wani kirista da ya fi musulmi adalci, ba a yi shi ba. Quote me everywhere, a matsayina nawa na musulmi mai karantarwa na addini, a ce wai wannan ba musulmi ba ne, wai ya fi musulmi mai adalci. To me Allah ya faɗa kenan? Allah ya ce sharul bariya, wannan khairul bariya, kuma sai in juya?
Kullum matan duniya sun fara.
A'a, babu. Amma dai a mambarin can ku ce can ku faɗa. Mu kuma mu da problem. Ba san ko an gane nake yi ba. Ku je can ku faɗa, amma in dai a wannan bigiran na wa'azi ne na addini, musulmi ya fi kirista. Shi yasa muka zama musulmai.
Allah shiga wata malam. A wannan bayani da kai, wato mu ba ruwanmu da jam'iyya kenan.
Wallahi babu ruwa da wannan siyasar. Ku gane. Kun gane me nake faɗa? Ban hana ɗan adam ya je ya yi me siyasarsa ba, ban hana ba. Amma duk abin da kake ka yi abin ka danwa kawai, ni shine magana ta. Ban ce ba, ban hana ka yin siyasa, ban hana ka shiga can duk inda za ka shiga, amma in za ka yi zaɓe, ka yi zaɓe don Allah kawai. Kuma na biyu, musulmi ya fi kirista, ya fi shi. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.